Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Walƙiya, wallafar Amina Slimzi, wanda ni Maman Mahmud zan karanto muku. Jinjina kai kawai Yarima yayi, nan har ga Allah mama na tsananin bashi mamaki. Ko da yake babu abin mamaki, dan ya san ko wace ce ita a wajen son kai. Bari in je in dan watsa ruwa mama. Kada kai kawai ta yi alamar amsawa. Ya miƙe ya fice daga sassan mama. Ya miƙe ya fice daga sassan mama babba. Kansa tsaye ya yi ɓangaren sa. Kayan jikinsa ya rage, sannan ya nemi gefen gadonsa ya zauna. Ya mai da kallonsa ga ɗakinsa kaca-kaca, tunda bala'in nan ya faru bai sa an gyara masa ɗaki ba. Ko ta kan ɗakin ma baya yi saboda halin da yake ciki. Kwanciya ya yi rigingine, ya zuro ƙafafuwansa ƙasa, kansa na kallon fankar ɗakinsa da ke kaɗawa a hankali. Zuciyarsa ke ayyana masa abubuwa da dama game da Fatima. Kaddara babu yadda bata zuwa wa bawansa. Ga rashin gata, ga babbar kaddarar da ta faɗa mata wadda fitar da ita sai Allah. Amma tabbas in har Fatima na da sauran numfashi a duniya, sai ya zamar mata gatan da ta rasa a rayuwar duniya. Rintsa idanuwansa yayi, fuskar ta ya hasko wani lokaci baya, tana yi masa murmushin nan nata wanda ya zame masa tamkar ɗabi'ar ta ce murmushi. Ta ce, da na cire rai da samun gata a duniya. Ya Yarima, tunda na farka na gana a wannan yanayin, amma zuwanka a rayuwata ina sa rai da kai rahama ne daga Allah zuwa gare ni. Na san in har ina da kai ba zan yi maraicin uwa da uba ba. Ko ya Yarima? Kafe ta da ido yayi yana kallon yadda take motsa bakinta tana magana mai cike da hikima tamkar wanda ake faɗawa. Ita ma kallonsa ta yi ganin ya ƙi cewa komi, sai idanuwanta suka kawo ruwa tamkar za ta yi kuka. Cike da shagwaba ta ce, ko dai ka fasa zame min gatan da ka yi min alkawari ne in fara kukan maraici a karo na biyu? Hannu ya sa ya goge hawayen da ya sauko daga idanuwanta yana girgiza kai. Har abada in har ina raye Fatima ba za ki yi kuka ba. Kada in sake ganin wannan kwallar ta sauko daga wannan kyakkyawan idon. Kifta mishi ido tai tana dariya ƙasa ƙasa. Zumbur Yarima yayi ya miƙe daga kwanciyar da yayi. Bai san lokacin da ya tsinci kansa hawaye na gangaro masa ba. A fili yake furta, ya za a yi in cika alkawarin da na ɗaukar miki Fatima na har abada, ba zan bari ki zubar da hawaye ba. Kansa ya kifa a jikin bango yana kuka tamkar mace, wanda tun da yake bai taɓa zubar da hawayensa akan wani abu ba, duk rinzi kuwa duk wahala. Sai gashi yau akan Fatima yana kuka tamkar mace. Babban tashin hankalinsa hango Fatima da yake yi tana zubar da hawaye a kotu, tana yi wa kanta ikirarin cewa ita ta yi kisan kai. Kuka sosai yake yi wanda tun da abin ya faru bai samu ya yi irinsa ba. In har ina da rai Fatima ba za ki yi kuka ba, ba za ki zubar da hawaye ba, ni zan zame miki garkuwa a rayuwa. Kuka sosai yake yi, jikinsa har rawa yake yi. Da sauri ya waiga kan wayarsa da ke kan gado tana ringing. Kafe wayar yayi da ido, ganin baƙuwar numba ce har ta tsinke bai ko motsa ba. A karo na biyu wayar ta ƙara ringing. Takowa ya ɗauki wayan ya danna receive. Daga nan ɓangaren aka fara magana. Ranka ya daɗe, daga nan headquarter of police ake magana. Cikin disasshiyar murya ya ce, ina sauraron ku. Dama game da case ɗin yarinyar da ake tsaro ne oga ya bada damar a je a yi bincikenta, a tabbatar da 'yar gidan marayu ce ko kuwa ƙarya take yi wa hukuma. Shine aka ce a sanar maka a matsayin kan na lauyan wanda suke ƙara. Duk statement ɗin da aka samu za a sanar maka, ranka ya daɗe. Ok, ba damuwa, shine abin da Yarima ya ce. Bai jira mai ɗan sandan zai faɗa ba ya kashe wayarsa, domin duk ya san abin da 'yan sandan nan ke so bai wuce a ce suna ƙoƙari ba a ɗan shaƙa musu. Gadonsa ya haye ya da ciki, ya rufe idanuwansa ya ci gaba da lulawa duniyar tunanin Fatima. Kamin 'yan sanda su je gidan marayu, labari ya kai musu da za a zo bincike, domin Haruna da kansa ya je station ya ba wani ɗan sanda cin hanci akan duk abin da ke faruwa ya rinka sanar musu. Babu musu kuwa ya amince. Ba ƙaramin tashin hankali ɗaukacin ma'aikatan gidan marayu suka shiga ba, domin manyan ma'aikata da ƙanana sun san abin da ke faruwa, dan ana san musu nasu. Nan da nan hankalin Hajiya ya yi ƙololuwar tashi, ta rasa inda za ta sa kanta, yayin da shi kanshi Haruna baya cikin kwanciyar hankali. Kafi yaran da ke gidan marayu waɗanda ke kwana wuri ɗaya da Fatima aka tara su tamkar wasu assembly. Hajiya ce ke magana da kakkausar murya. Ku tabbatar kun yi aiki da abin da zan faɗa muku. Wallahi tallahi duk wanda ya yi ƙoƙarin tona mana asiri sai ya fuskanci azaba. Sannan ba za mu ƙyale ba, za mu ba wa hukuma mutum ya tafi da shi, a haɗa da shi da Fatimar a kashe ga baki ɗaya. Wuri yayi tsit, sai wurga idanuwa yara suke yi ba tare da fahimtar me ke faruwa ba. Shashshekar kukar da aka ji ne aka fara waige-waige, jin daga ina kukan ke zuwa. Saukowa Hajiya ta yi a hankali tana taka takalminta mai tudu, wanda koyaushe irinsa take sawa saboda rashin tsawonta, har ta iso inda ta ga an bada fili, an marmatsa. Tsayawa ta yi a gabanta tana ƙare mata kallo, yayin da yarinyar ganin Hajiya a gabanta ya sa ta yi shiru kamar an yi ruwa an ɗauke. Cire gyalen kanta Hajiya ta yi, ta rataye shi a kafaɗarta, ta ce cikin ɗaga murya, au kukan munafurci kike yi min? Ke kaɗai ce kike son kawo mana matsala? To wallahi tallahi ni Halima sai na yi miki cikin da kika kasa haife shi. Matukar kika kuskura kika fallasa asirin mu ya tono, to wallahi kin sa kanki a bala'i. Bilkisu, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Wallahi summa tallahi matuƙar kika yi Gigin fallasa asirinmu, kin shiga uku, dan sai na ƙulla miki sharrin da aka haɗa ku ke da Fatimar aka kashe gaba ɗaya, matsiyata marasa asali. Ba ƙaramin ciwo wannan zagin yayi wa Bilkisu ba. Take ta ɗago kanta, babu alamar tsoro a tattare da ita, ta ce, "Ai ba mu muka yi kanmu ba, kuma Allah ne ya halicce mu, yana sane da mu." Kyakkyawan mari Hajiya ta sauke a fuskar Bilkisu, wanda sai da ta gigice. Ko kafin ta yi yunƙuri, Hajiya ta rufe ta da duka ta ko ina, tana janta a ƙasa suka bar wajen. Dukansu yaran ba ƙaramin tsorata suka yi ba da jin kalaman Hajiya na za ta kashe mutum, sannan hukuncin da ta yi wa Bilkisu a gaban kowa. Nan da nan kowa ya shiga taitayinsa, suka shiga watsewa. Can wani ɗaki mai nisan gaske cikin daji dajin gidan marayu, Hajiya ta wulla Bilkisu ciki, ta rufo ƙofar, ta yi tahowarta, don faɗan ƙarfin hali kawai take yi. Ta gama firgita da lamarin yarinyar, don tsab Bilkisu za ta tona mata asiri, don mugun taurin kai ne gare ta da kafiya. Ko da 'yan sanda suka zo gidan marayu bincike, tun daga ƙofar gate ɗin gidan suka nuna wa mai gadin hoton yarinyar. Sanin abin da zai biyo baya, ya ce bai santa ba. Duk wanda aka nuna wa hotonta sai ya ce bai santa ba. Cikin ma'aikata har aka zo kan yara, kowa aka nuna wa hoton Fatima sai gabansa ya faɗi, amma da ya tuno kalmomin Hajiya sai ya ce bai santa ba. Haka 'yan sanda suka gama zagayen su kaf, ba samu wani labari game da Fatima ba, suka koma station. Yarima ba ƙaramin mamaki ba ne ya ɗaure masa kai game da labarin da ya ji na cewa wai Fatima ba 'yar gidan marayu ba ce. Ta yaya? To akwai wani kulli kenan a ƙasa. Sannan dole ne ya nemi Bilkisu don jin cikakken bayani akan abin da ke faruwa a gidan marayu, domin dole ba za ta rasa sanin wani abu ba. Idan har ya karyata cewa Fatima 'yar gidan marayu ce, to tabbas asirinsa zai tono, za a fahimci yana da dangantaka da ita. Lalle mutane ba su da imani, wato saboda kaddara ta same ta yasa suka haɗe baki suka ce ba su santa ba, koko akwai wani abu ne a ƙasa. Ajiyar zuciya kawai ya sauke tare da tattaro wayoyinsa ya fice. Mama Babba ce cikin guest house ɗin na gidan sarki. Duk wani ma'aikaci da ke gidan ya hallara a babban falon da ke floor na biyu. Kafin kowa ya tsaya sai sun kawo gaisuwa wajenta. Kowanne cikinsa ya ɗuri ruwa, kowa da fargabar da yake yi a zuciyarsa game da zuwanta, don sun san halinta tsaf, za ta sa a kori mutum daga kan aikinsa. Shugaban gidan ta nema ga baki ɗaya shi ya yi mata iso zuwa ɗakin da kwamfutocin gidan suke, inda duk abin da ke faruwa na cikin gidan ana kallo, ko menene ko meye mutum ke yi na alheri ko na shari suna kallon sa. Rusunawa ya sannan ya kawo gaisuwa, ta amsa cike da izza irin ta masu mulki. Kujeru biyu ya janyo musu ya goggoge, sannan suka zauna, ita da Kausar da ke gefe tana ta harare-harare. Abin da ya kawo ni gidan nan shine ina so ku tattaro min duk wani bayani na abin da ya faru ranar da aka kashe Habibu. Ku fito min da shi in kalla, sannan ka bani shi a hannuna don ya zame mana hujja a kotu. Abin da yasa na zo da kaina shine saboda sarki na lura komai a hankali yake bin sa, sannan bai bawa wannan shari'ar muhimmanci ba. Ni ko tunda ni ce aka salwantar da ɗana, dole in miƙe tsaye duk yadda zan yi in ga jinin ɗan da na haifa bai tashi a banza ba. Shi yasa na buƙaci a kawo ni nan, duk da aikin ba nawa ba ne, aikin Kabiru ne, amma Kabiru rashin ɗan uwansa ya sa ba shi da kuzari, to shi yasa na yi tattaki da kaina. Rankwafawa ya ce, "To ranki daɗe, yanzu za a aiwatar da umarninki." Ta gyaɗa kai. Miƙewa ya shiga jone-jone, nan da nan ya haɗa komi ya kunna, sa'an nan ya shiga tariyo mata abin da ya faru a wannan ranar tun daga la'asar har safiyar washe gari. Kallo take yi, amma gabaki ɗaya tana ta neman fita hayyacinta saboda tsananin firgicin abin da ta gani. Babu inda jikinta baya rawa, babu inda zufa ba ta karyo mata. Har suka gama kallon bidiyon, waigowa ta yi ta kalli Kausar wadda ta yi mutuwar zaune, ko motsin kirki ba ta yi. Jiki a sanyaye Kausar ta kalli mamanta ta ce, "Turƙa shi mama, kin ga abin da na gani kuwa?" Ajiyar zuciya mama Babba ta yi ta ce, "Na gani Kausar, yanzu menene shawararki?" Shiru Kausar ta yi, sannan ta ce, "Amma anya ba shi yasa yaya Kabir ya kasa komi ba akan shari'ar nan, shi yasa ba shi da ƙwarin jiki ba?" Da sauri mama ta girgiza kai ta ce, "Bai san komi ba Kausar, ba na jin idan Kabir ya zo nan tunda Habib ya mutu. Kin ga kuwa in har haka ne to akwai mafita." Mama ta kalli gefenta, su kaɗai ne cikin ɗakin zaune, dan bayan da ya kunna musu fita yayi. Mama ta ce, "Dole ne ƙudiri na ya cika akan yarinyar nan, yadda ta kashe min ɗa ita ma kashe ta za a yi." Ta yaya mama, bayan idan muka sake bidiyon nan ya je kotu mu ne a ciki? Asirin ɗan uwana zai, sannan mutunci da kimar masarautar Baraya Zaki dole ya zube a idon mutanen gari da duniya baki ɗaya. Haka ne Kausar, yanzu abin da nake gani zai faru shine fita ki kira min Yakubu mu tattauna da shi a tsakaninmu. Matukar akwai mafita kuma zai rufa mana asiri, to ko nawa ne zan salwarantar akan wannan shari'ar don ganin cikar burina. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Walƙiya. Sai a gobe idan Allah ya kawo mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Maman Mahmud nake cewa mu wuni lafiya.